Rarara ba dan Allah ya baki mota ba, yana baki mota, ya baki mota ne saboda yana amfani da ke. Mun yi haka da ke, Sadiya Haruna, ko ba mu yi haka da ke ba? Ko anan ke karuwa ce ke, ko ba ke ba karuwa ba ce? Na question I dey ask you. Na question I dey ask you. Ko da kika gaya min wannan magana, I record everything. Na yi recording nashi. Na ce, "Oh, Rararan?" Kika ce eh. Kuna soyayya da shi. Rarara ya zo ya ci banza. Da ya ji tsele bai ji daɗin tsele ba. Ya tattara ina shi ina shi. I gudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, hakika wannan tinkiyar matan arewa ta zama bala'i cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata a ce ‘yan uwa musulmi, iya bayanin da ne akan wannan baiwar Allah, wato Sadiya Haruna kenan, tinkiyar matan arewa, ya kamata a ce ku gane dabbancinta da illarta a cikin addinin musulunci. Wato ita babban burinta kullum kar a daina magana a kanta, sannan burinta ita ya za ta gamsar da mutane a da ita ce mai gaskiya. Kullum tana so ta ganta a sama. Wato wannan baiwar Allah, ƙarshen jarabta da Allah zai ma a rayuwa ya baka mace mai irin halinta, ba ta da sirri kwata-kwata. Sannan ita kowa ma yanzu za ta ɗura mishi labari, kowanne irin mutum, ko ya take ɗan alaƙa da shi, za ta ba shi sirrinta da komai da komai. Sannan ga ta Allah ya sa ta jarabci kanta da masifar ƙarya da sharri. Duk a cikin lalatattun social media ban ga mai ƙarya da sharri kamar wannan matan. Ta wa mutane sharri da yawa. Gashi kullum tana cewa ta san kanta, amma kwata-kwata tinkiyar matan arewa ta tabbata tinkiyar matan arewa. Yanzu ku duba ku ga labarin da take bada cewa Rara ya sayo mata mota saboda yana zina da ita. Ba ma son Rara, muna sukansa akan wannan waƙa da yake, ba ma tare da shi, haramun ce sana'arsa. Mun ce in yi umara ko haji da kuɗin waƙa duka ba a karɓa ba, sadaka ba a karɓa ba, masallaci ma dai ba a karɓa ba. Muna mai nasiha kafin ya mutu ya tuba ya daina wannan waƙa, haramun ce. Amma a wannan gabar, wannan magana da ta yi masa, wallahi ina da yaƙini 1000% cewa wannan sharri ta yi masa daga cikin irin sharrunta, domin duk duniya babu wanda ya kai karuwai sharri, musamman ita wannan tinkiyar matan arewa. Ba Rara ba ne mutum na farko da ta yi masa irin wannan ƙagen ba. Mutane masu mutunci da yawa, wasu a baya suna kyautata mata zato, kafin sharrin ta ya bayyana, ƙarshe ba za su rabu lafiya ba. Babu wani mutumi da zai raɓe ta ko su haɗa wata alaƙa face ta masa sharri da ƙarya. Da haka ya kamata yan uwa musulmi, in wannan matar ta faɗi magana ma, bai ma kamata ku zo kuna yaɗa cikin al'ummar manzon Allah ba, kawai ku ɗauka ƙarya ne. Kuma kamar yadda na ce, wallahi sai Allah ya nuna aya akan wannan tinkiyar matan arewa, ma'ana Sadiya Haruna kenan. Ba kowa ne suka bata wannan fawa ba face malaman yan bid'a suka dinga ɗauko kasidoji suna bata wai sayyida, wanda Fatiha ba za ta iya biya ba, kalmar shahada ma ba za ta iya yin ta tartilan a ce ta biya kalmar shahada ta ba ta shiga musulunci. Amma saboda lalacewa al'ummarmu, ita dai zina ko bariki, ka rasa nema abin sha'awa a jikin wannan matar, in ban da ƙarɗan banzan ƙarani na bleaching babu abin da za ka ji. Ka duba, ka dube ta gabaki ɗaya, amma wai a haka wai duk tsufan nan nata da yanayin iskancinta, ta maganan kalman aure, iya mazan da ta sadu da su aure da ta iya aure da namiji mai tsafta, ya za a yi zo iya kwanciya ko da wannan mata? Kalolin maza kala kala nawa suka sadu da ita da sunan aure? To ina ga kuma wanda ba da aure ba, mutanen da aure baya katange su daga zina, kuma kowanne ƙazami inda zai ba su kuɗi zai zina da su. Haka sai su nuna su classic ne a duniya da sauransu. Suna yin sana'a kawai don ta zamto musu kariya da za su dinga cewa su suna sana'a. Yanzu wannan me amfaninta a cikin al'ummar manzon Allah? Me amfaninta? Sharrunta, azumin watan Ramadana sai ta jawo mutane musiba da bala'i a social media, tana ta abubuwa. Duk abin da za ta yi, ita dai a yi ta magana a kanta. To wallahi da tsufan nan ya riske ki, Kike ta wannan zagaye-zagayen, ke dai duk duniya da zaki ki ba kanki kariya, ki gamsar da mutane shi kike, to za a zo lahira. Sannan in ban da zaluncin ma ita wannan mata, ka duba Rara fa mai aure ne shi. La'alla ta yi a lokacin yana da mata biyu ko mata ne ko mata uku, kai ko mata ɗaya ce da shi, me zai zo ya dake? Amma la'alla ya baki mota saboda kyautatawa ko wani abu, sai ki zo ki zagaye kina gaya mutane cewa wai zinaye da ke baki. Kaga kai Rara, inda gaske kake, inda gaske kake, to ya kamata a ce yanzu ka buga ta kotu, ta zo ta fito da dalilin da yasa ta ce kun yi zina ka ɗau wannan mota ka bata. Domin a sukutu rida, yin shiru akan abu wato ainihin yadda ne da abu. Saboda ita wannan mata mace ce wacce duniya ta shaida duk wanda zai rabe ta shi fa shine ba shi da gaskiya, ita ce mai gaskiya. Kuma sai ta ɗauko sharrurruka ta yi masa. To yanzu ba ya kamata a ce mutane masu hankali su dinga ganewa ba? Da haka wannan tinkiyar matan arewa, ku kwantar da hankalinku, Allah zai nuna aya a kanta. Wallahi sai wani abu ya faru da ita. Ba a taɓa darajar manzon Allah a zauna lafiya. Addinin musulunci da abin da annabi yake tunƙaho da shi, addinin da shi kaɗai ne Allah zai karɓa. Ki wulaƙanta sunnar aure, ki yi wa mutum kasafi, kuma ke tare ki gama lafiya. Za ki gani. Ba dai addini kike wani iskancin ba, kike jawo mana bala'i a cikin addinin musulunci, ki ɓata wa musulunci suna saboda malaman bid'a suna tsaya miki. Wai kina cewa ko su Daurawa in sun ga abin ki ko suna cewa wai contact ne kike. Ita fa babu wanda ba za ta ƙoƙarin ɓata wa suna ta nuna cewa ya yarda da ita ba ko suna da alaƙa da shi. Kai yanzu wanne mutumin arziki ne zai so a ce wai wannan tinkiyar matan arewa ta nuna tana da alaƙa da shi? Babu wannan mutumin kirki. Amma yanzu dan Allah ka duba ka gani, kawai ta ƙoƙarin ɓata wannan suna, ta ƙoƙarin ɓata wannan suna, shikenan ƙarshen burinta na karuwa. Sai ka rasa me take so ta samu a duniya. Tsufan nan da ya zo miki a wannan shekarar naki, in baki koma ga Allah kin tuba ba, to yaushe ne za ki tuba? Kai Allah ka sa mu dace, Allah ka gyara mana imanin. Amma wallahi al'ummar musulmi gaskiya akwai
Rarara ba dan Allah ya baki mota ba, yana baki mota, ya baki mota ne saboda yana amfani da ke. Mun yi haka da ke, Sadiya Haruna, ko ba mu yi haka da ke ba? Ko anan ke karuwa ce ke ko ba ke ba karuwa ba ce? Na question I dey ask you. Na question I dey ask you. Ko da kika gaya min wannan magana, I record everything. Na yi recording nashi. Na ce, "Oh, Rararan?" Kika ce eh. Kuna soyayya da shi. Rarara ya zo ya ci banza. Da ya ji tsele bai ji daɗin tsele ba. Ya tattara ina shi ina shi. I gudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, hakika wannan tinkiyar matan arewa ta zama bala'i cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata a ce ‘yan uwa musulmi, iya bayanin da ne akan wannan baiwar Allah, wato Sadiya Haruna kenan, tinkiyar matan arewa, ya kamata a ce ku gane dabbancinta da illarta a cikin addinin musulunci. Wato ita babban burinta kullum kar a daina magana a kanta, sannan burinta ita ya za ta gamsar da mutane a ita ce mai gaskiya. Kullum tana so ta ganta a sama. Wato wannan baiwar Allah, ƙarshen jarabta da Allah zai ma a rayuwa ya baka mace mai irin halinta, ba ta da sirri kwata-kwata. Sannan ita kowa ma yanzu za ta ɗura mishi labari, kowanne irin mutum ko ya take ɗan alaƙa da shi, za ta ba shi sirrinta da komai da komai. Sannan ga ta Allah ya sa ta jarabci kanta da masifar ƙarya da sharri. Duk a cikin lalatattun social media ban ga mai ƙarya da sharri kamar wannan matan. Ta wa mutane sharri da yawa. Gashi kullum tana cewa ta san kanta, amma kwata-kwata tinkiyar matan arewa ta tabbata tinkiyar matan arewa. Yanzu ku duba ku ga labarin da take ba da cewa Rara ya sai mata mota saboda yana zina da ita. Ba ma son Rara, muna sukansa akan wannan waƙa da yake, ba ma tare da shi, haramun ce sana'arsa. Mun ce in yi umara ko haji da kuɗin waƙa duka ba a karɓa ba, sadaka ba a karɓa ba, masallaci ma da ba a karɓa ba.
Muna mai nasiha kafin ya mutu ya tuba ya daina wannan waƙa, haramun ce. Amma a wannan gabar wannan magana da ta yi masa, wallahi ina da yaƙini 1000% cewa wannan sharri ta yi masa daga cikin irin sharrunta, domin duk duniya babu wanda ya kai karuwar sharri, musamman ita wannan tinkiyar matan arewa. Ba Rara ba ne mutum na farko da ta yi masa irin wannan ƙagen ba. Mutane masu mutunci da yawa, wasu a baya suna kyautata mata zato, kafin sharrin ta ya bayyana, ƙarshe ba za su rabu lafiya ba. Babu wani mutumi da zai raɓe ta ko su haɗa wata alaƙa face ta masa sharri da ƙarya. Da haka ya kamata yan uwa musulmi, in wannan matar ta faɗi magana ma, bai ma kamata ku zo kuna yaɗa cikin al'ummar manzon Allah ba, kawai ku ɗauka ƙarya ne. Kuma kamar yadda na ce, wallahi sai Allah ya nuna aya akan wannan tinkiyar matan arewa, ma'ana Sadiya Haruna kenan. Ba kowa ne suka bata wannan fawa ba face malaman yan bid'a suka dinga ɗauko ƙasidoji suna bata wai sayyida, wanda Fatiha ba za ta iya biya ba, kalmar shahada ma ba za ta iya yin ta tartilan a ce ta biya kalmar shahada ta ba ta shiga musulunci. Amma saboda lalacewa al'ummarmu, ita dai zina ko bariki, ka rasa me ma abin sha'awa a jikin wannan matar, in ban da ƙarɗan banzan ƙarni na bleaching babu abin da za ka ji. Ka duba, ka dube ta gabaki ɗaya, amma wai a haka wai duk tsufan nan nata da yanayin iskancinta, ta maganan kalman aure, iya mazan da ta sadu da su aure da ta iya aure da namiji mai tsafta, ya za a yi zo iya kwanciya kuma da wannan mata? Kalolin maza kala kala nawa suka sadu da ita da sunan aure? To ina ga kuma wanda ba da aure ba, mutanen da aure baya katange su daga zina, kuma kowanne ƙazami inda zai ba su kuɗi zai zina da su. Haka sai su nuna su classic ne a duniya da sauransu. Suna yin sana'a kawai don ta zamto musu kariya da za su dinga cewa su suna sana'a. Yanzu wannan me amfaninta a cikin al'ummar manzon Allah? Me amfaninta? Sharrunta azumin watan Ramadana sai ta jawo mutane musiba da bala'i a social media, tana ta abubuwa. Duk abin da za ta yi ita dai a yi ta magana a kanta. To wallahi da tsufan nan ya riske ki, kike ta wannan zagaye-zagayen, ke dai duk duniya da zaki ki ba kanki kariya ki gamsar da mutane shi kike, to za a zo lahira. Sannan in ban da zalunci ma ita wannan mata, ka duba Rara fa mai aure ne shi. La'alla ta yi a lokacin yana da mata biyu ko mata ne ko mata uku, kai ko mata ɗaya ce da shi, me zai zo ya biki? Amma la'alla ya baki mota saboda kyautatawa ko wani abu, sai ki zo ki zagaye kina gaya mutane cewa wai zinaye da ke baki. Kaga kai Rara, inda gaske kake, inda gaske kake, to ya kamata a ce yanzu ka buga ta kotu ta zo ta fito da dalilin da yasa ta ce kun yi zina ka ɗau wannan mota ka bata. Domin a sukutu rida, yin shiru akan abu wato ainihin yadda ne da abu. Saboda ita wannan mata mace ce wacce duniya ta shaida duk wanda zai raɓe ta shi fa shine ba shi da gaskiya, ita ce mai gaskiya. Kuma sai ta ɗauko sharurruka ta yi masa. To yanzu ba ya kamata a ce mutane masu hankali su dinga ganewa ba? Da haka wannan tinkiyar matan arewa, ku kwantar da hankalinku, Allah zai nuna aya a kanta, wallahi sai wani abu ya faru da ita. Ba a taɓa darajar manzon Allah a zauna lafiya. Addinin musulunci da abin da annabi yake tunƙaho da shi, addinin da shi kaɗai ne Allah zai karɓa. Ki wulaƙanta sunnar aure, ki yi wa mutum kasafi, kuma ke tare ki gama lafiya. Za ki gani. Ba dai addini kike wani iskancin ba, kike jawo mana bala'i a cikin addinin musulunci, ki ɓata wa musulunci suna saboda malaman bid'a suna tsaya miki. Wai kina cewa ko su Daurawa in sun ga abin ki ko suna cewa wai contact ne kike. Ita fa babu wanda ba za ta ƙoƙarin ɓata wa suna ta nuna cewa ya yarda da ita ba ko suna da alaƙa da shi. Kai yanzu wanne mutumin arziki ne zai so a ce wai wannan tinkiyar matan arewa ta nuna tana da alaƙa da shi? Babu wannan mutumin kirki. Amma yanzu dan Allah ka duba ka gani, kawai ta ƙoƙarin ɓata wannan suna, ta ƙoƙarin ɓata wannan suna, shi kenan ƙarshen burinta na karuwa. Sai ka rasa me take so ta samu a duniya. Tsufan nan da ya zo miki a wannan shekarar naki, in baki koma ga Allah kin tuba ba, to yaushe ne za ki tuba? Kai Allah ka sa mu dace, Allah ka gyara mana imanin. Amma wallahi al'ummar musulmi gaskiya akwai.